Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari zai yi balaguro kwana ɗaya bayan dawowa daga Turai. APC ta cire mutum 10 daga cikin 'yan takararta a zaɓen fidda gwani. Jirgin farko na mahajjatan bana zai tashi daga Najeriya mako mai zuwa. A labarin ƙetare kuwa, gwamnati ta baiwa mata horo kan tuƙin acaɓa a Rwanda. Sai kuma a fagen wasanni, inda Yahayan Tarase ya buge Gali, shi kuwa Shake ya doke Autan Ƙugiya a damben gargajiya. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karantawa a yau Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sake yin tafiya zuwa ƙasar waje kwana ɗaya bayan dawowa daga ƙasar Spaniya a nahiyar Turai a ranar Juma'a. Wata sanarwa da kakakin fadar shugaban ƙasa Femi Adesina ya fitar ranar Asabar ta ce shugaba Buhari zai yi balaguro ne wannan karo zuwa Ghana domin halartar taron ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Taron na shugabannin ƙasashen ECOWAS ɗin dai zai duba halin da ake ciki ne a ƙasar Mali da kuma siyasar yankin Afirka ta Yamma baki ɗaya. Shugaba Buhari ya tafi Ghana a ranar Asabar, inda zai dawo Najeriya a Asabar ɗin bayan kammala taron. Ƙasashen da tattaunawar za ta fi shafa dai sun haɗa da Burkina Faso, Mali da kuma Gini. A ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar wato APC Bola Ahmed Tinubu ya ce raina shugaba Muhammadu Buhari baya daga cikin halayyarsa. Kalaman nashi na zuwa ne biyo bayan tayar da ƙura da kalaman shi a wata ganawa da ya yi da delegate ɗin APC a jihar Ogun suka yi. A wajen ganawar ta ranar Alhamis dai Tinubu ya ce ba dan shi ba da Buhari ya faɗi zaɓen 2015. Amma a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a, Tinubu ya ce bai faɗi hakan ba da nufin yi wa Buhari rashin ladabi. Ya ce da yawa ko dai sun fahimci kalaman nasa, wato ko dai ba su fahimci kalaman nasa ba, ko kuma sun yi musu wata fassara ta daban. Tinubu ya ce yana alfahari da kanshi bisa irin rawar da ya taka a nasarar da APC ta yi, amma tabbas shugaba Buhari shine babban jagoran nasarar, domin sau biyu yana ana zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasa. Ya ce shugaba Buhari ya jagoranci ƙasar nan tsawon shekaru 7, babu ƙarya akan hakan. Tinubu ya ƙara da cewa bai isa ya rena abin da shugaba Buhari ya yi ba ko ya rena matsayinsa a APC da ma Najeriya. Kwamitin tantance 'yan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a ya zubar da mutane 10 daga cikin takarar zaɓen fitar da gwani da za a yi a mako mai kamawa. Shugaban kwamitin John Odigie Oyegun ne ya shaidawa manema labarai hakan ranar Juma'a, yana mai cewa mutane 13 ne kawai jam'iyyar ta tantance. A cewar Oyegun, APC ta tantance mutum 13 ne daga cikin 23 da suka sayi fom suka tsaya takara. Ya ƙara da cewa 'yan takarar da ke da sauran jini a jika ne kawai suka wato tantance ko kuma suka haye tantancewar. Sai dai da aka tambaye shi ko suwaye waɗanda aka cire ɗin, Oyegun ya ƙi bayyana sunayensu, amma ya ce jam'iyyar za ta sake tantancewar don sake rage yawan 'yan takarar. Ana sa ran waɗanda aka tantance ɗin za su fafata a karawar zaɓen fitar da gwani da za a yi a Abuja daga ranar 6 zuwa 8 ga watan Yuni. Sai dai Oyegun ya ce bai sani ba ko an kai ga tantance tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ko kuma ba a yi hakan ba. Ya ƙara da cewa ba aikin kwamitin ba ne sanar da sakamakon tantancewar. Mutanen da suka tura su haɗo rahoton tantancewar ne za su dawo musu da bayanin da ke akwai. To a wani ɓangaren kuma, bincike ya nuna cewa farashin kuɗin wutar lantarki ya ƙaru da kashi 55 Wato kashi 58 cikin 100 tun bayan da gwamnatin Najeriya ta janye tallafin naira biliyan 500 da take baiwa fannin samar da wutar lantarki. Rahotanni sun bayyana cewa tun a shekarar 2020 da aka cire tallafin, al'amarin da ya wato haifar da ƙaruwar farashin wutar lantarki daga naira 31 akan kowane kilowatt zuwa naira 49 tun a bara. Sannan tun bayan wannan lokaci kuma an sake samun ƙarin farashin wutar da naira 18 akan kowane kilowatt. A baya dai kamfanonin rarraba wutar lantarki a ƙasar nan sun samar da wato sanar da bijiro da wani tsari na kasafta wutar rukuni-rukuni da ya ƙunshi iya kuɗinka iya shagalinka. Mahukunta a jihar Legas sun soma aiwatar da dokar lalata babura ta hanyar niƙe su, inda ta soma da sama da 2,000 da gwamnatin jihar ta ƙwace a wannan mako mai ƙarewa. Wannan wani ɓangare ne na soma aiwatar da dokar haramta acaɓa a birnin jihar. A wata ɗaya da ya gabata dai aka bijiro da dokar kuma ta soma aiki a wannan mako mai ƙarewa a wani yunƙuri na ƙara wa jihar tsaro. Wannan ba shi ne karon farko da gwamnati ta ƙaƙaba irin wannan haramci ba a jihar. Ko a watan Janairun shekarar 2020 gwamnati ta haramta wa babura wato ta haramta hawa babura a wasu ƙananan hukumomi 15 na jihar. Wasu dai na nuna shakku kan ko dokar za ta ɗore, ganin an wato alfanun 'yan acaɓan da kuma yanayin cunkoso a birnin Legas ɗin. Hukumar Alhazai ta ƙasa wato NAHCON a turanci a taƙaice ta bayyana cewa insha Allahu jirgin farko da zai kwashi kashin farko na mahajjatan bana zai bar Najeriya zuwa Saudiya a mako mai zuwa. Rahotanni na cewa hukumar ta sanar da cewa za a fara jigilar mahajjatan bana daga Najeriya a ranar 9 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2022. Da yake jawabi yayin rattaba hannu kan yarjejeniya da kamfanonin da za su yi jigilar maniyyatan a Abuja ranar Juma'a, shugaban NAHCON Zikirullah Hassan ya ce sun zaɓi ranar ne domin kammala duk wasu shirye-shirye. Ya kuma bayyana cewa sun zaɓi kamfanonin jiragen sama uku da za su yi aikin jigilar alhazan da suka haɗa da Azman Air, Max Air da kuma Flynas Airlines. Ya roƙi kamfanonin jiragen uku da su yi wato aiki mai kyau ba tare da yin karan tsaye ga dokokin ma'aikatar sufurin jiragen sama ba, kuma su mu'amalanci mahajjatan wato da mu'amala mai kyau. Hassan ya kuma bayyana cewa a ranar 6 ga watan Yuni tawagar hukumar NAHCON za su nufi Makka da Madina domin ƙarasa shirye-shirye a can. To a labarin ƙetare kuwa, an ƙaddamar da shirin tallafawa mata domin rage fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli a birnin Kigali na Rwanda ta hanyar soma tallafawa mata 120 da baburan zamani da ke amfani da lantarki. Matan sun samu horo na wata 3 kan tuƙin babur da kuma wato yadda ake sarrafa babur ɗin na zamani, kuma a yanzu sun shirya domin soma aiki da kuma kare muhalli. Maza ne dai suka mamaye wato harkar kasuwancin sufuri a biranen Rwanda, sai dai Ornella Owobasa da ta baiwa matan horo na cewa sun so ganin sauyi akan hakan. Ɗaya daga cikin matan da suka samu horo, Jasmine Nyangimba, ta ce a shirye take ta soma wannan sana'a da wato karaɗe titunan Rwanda. Mataimakin magajin garin Kigali Martine Urujeni ya ce shirin zai taimaka wajen rage fitar da sinadarai masu gurɓata muhalli da rage wato giɓin rashin ayyukan yi tsakanin matasa da mata. Kusan mutane 35,000 ne ke da rijista a Kigali don yin acaɓa, sai dai galibinsu maza ne, abin da ya sa mahukunta a wannan lokaci ke cewa za a ga sauyi. To a fannin wasanni kuwa, an ci gaba da gasar damben gargajiya da ke guda wato a ci gaba da wasan damben gargajiya da ke gudana a Kano. Yahayan Tarasa ya doke Gali Shagon Dogon Auta a gidan wasa da ke Ado Bayero Square. Gali Shagon Auta daga kudu ya yi rashin nasara a hannun Yahayan Tarasa Guramada a turmi na biyu. Shi kuwa Shaken Mai Takwasara Guramada ya buge Autan wato Kugiya daga kudu.
A wani wasan kuwa, Mola Mola ya buge Dogon Cisco, shi kuwa Mola Mola daga arewa ya yi nasara akan Dogon Mola Mola daga kudu a turmi na biyu. Idan muka koma batun ƙwallon ƙafa kuma, ministan cikin gidan Faransa wato Gerald Darmanin ya nemi gafara akan yadda 'yan sandan ƙasar suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye da ya wuce kima lokacin wasan ƙarshe na cin kofin zakarin nahiyar Turai tsakanin ƙungiyar Real Madrid da Liverpool a ƙarshen mako. Kuma iyakacin rahotannin da muka tanadarwa masu kallon mu kenan a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu yi sallama da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu, ni Suleiman Hassan da na fassara wato na tace na kuma karanto nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.